Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mugun Butulci, littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam, wadda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bukshar da ke kasuwar Bacci suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda tuni na juwa ta ɗau zafi da Alhaji Ma'aruf, ta fita harkarsa ko magana ma ba ta yi masa, saboda ya ƙi zama su yi magana, shi ma ko ta kanta baya yi. Hasali ma haushinta yake ji, fafutukarsa kawai yake yi na yadda za a samu masu sayen gidansa. Dole ya nemo Jibrin ya ba shi haƙuri akan duk abin da ya faru a tsakaninsu, ya kuma roƙe shi akan ya shiga maganar sayar gidan. A zahiri Jibrin ya tausaya masa, musamman ganin yadda ya rame cikin ƙanƙanin lokaci kamar akuyan mayya. Kuɗi masu gidan rana kenan. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Nafisa ke magana cikin matsananciyar damuwa, hawaye na fita daga idanuwanta ta ce, Hajiya, duk wannan asarin kuɗin da muke yi, babu wani ci gaba da muke samu, dukkanin abin da boka ya ce mu yi, na yi Hajiya, amma Mus'ab babu labarinsa. Ita kanta wayarsa ba na raba ɗaya biyu ya canza layinsa ne, domin kullum sai na kira shi, amma ba na samu. Hajiya, ya zan yi da rayuwata? Na rantse ina son Mus'ab, ina kuma kwaɗayin ganin yarana. Hajiya Latifa ta ajiye numfashi mai ƙarfi ta ce, Ni kaina a yanzu lamarin ya fara bani tsoro, domin ban taɓa tsammanin Mus'ab zai gagare mu haka ba, ko kuma zai iya wofintar da ke ba, ya manta da ke da lamarinki gaba ɗaya, shi ba sakinki ya yi ba, amma ya jingine ki, shin me ya taka ne, me yake nufi? Nafisa ta goge hawayenta ta ce, Ina ji a jikina, Hajiya Samiha ita ce ta ɗauke min hankalin mijina. Takamaimai fa Hajiya, ban san duniyar da Mus'ab yake ba. Hajiya Latifa ta ce ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, matuƙar ina raye sai inda ƙarfina ya ƙare a kan lamarinki. Ko zan tafi tsirara ne sai na ɓatar da Mus'ab sai ya gane kuskurensa. Nafisa ta taɓe baki ta ce, Hajiya, kin faɗi haka ya fi a ƙirga, amma har yanzu babu wani ci gaba sai narkar da kuɗinki kawai kike yi. Ya kamata mu yarda da cewa a yanzu Mus'ab ya fi ƙarfinmu, ya kuma fi ƙarfin tsafinmu. Hajiya Latifa ta saki tsaki ta ce, Ƙarya ne, me ya taka da zaki ce ya fi ƙarfin tsafinmu? Nafisa ta ce ya taki addu'a Hajiya da sallolin nafila da zikirin Allah, domin tun kafin na bar gidan Mus'ab na kula da kyau da yadda ya gyara addininsa. A da bai damu da addu'a ba, balle sallar lafila, amma a yanzu duk dare sai ya yi nafila kuma kullum yana cikin addu'a ne. To Hajiya, ba na raba ɗaya biyu, abin da ya hana asirinmu yin tasiri a kansa kenan, kawai gara mu haƙura. Ta sakar mata wata irin muguwa harara ta ce da ita, ba za mu haƙuran ba, yanzu ma muka fara, wata rana za mu dace ne. Nafisa ta jinjina kai ta ce, Ni Hajiya da ina tunanin ko na je garinsu ne, na san ba za su rasa sanin inda aka maida shi aiki ba. Hajiya Latifa ta nuna ta da hannu ta ce, da ko kin gama zubarwa da kanki mutunci. Yadda dama ba sa ƙaunarki danginsa, kin ga sun samu abun goranta miki kenan, don me ba za ki ƙara haƙuri ba har ya kawo kansa ko baya ma Allah ne. Hawaye ya ƙara ɓallewa Nafisa, zuciyarta na ƙara cika da baƙin ciki da tashin hankali. Shin me aka yi da zafi da Mus'ab zai yanke wannan mummunan hukuncin a kanta? Labarin siyar da gidan Alhaji Ma'aruf ya zo kunnen Alhaji Bello, domin tuni labari ya cika garin Daura akan dama dukiyar Samiha Alhaji Ma'aruf ya yi arziki da shi, yanzu kuma ta buƙaci kayanta. Yaɗuwar maganan kuwa ba ta yi wa Yaya Habi daɗi ba, hankalinta ya ƙara tashi. Alhaji Bello da kansa ya bugawa Alhaji Mus'ab waya ya sanar da shi abin da ya ji, don haka ya buƙaci idan da kuɗi a hannunsa ya daure sai gidan Alhaji Ma'aruf. Shi kansa da akwai kuɗin a hannunsa da ya siya. A zahiri Alhaji Mus'ab ya ji daɗin jin wannan maganar, ya kuma tabbatar ma da Alhaji Bello cewa yana son gidan, ya kuma bar maganan a hannunsa. Alhaji Bello ya yi tunanin cewa mai yiwuwa idan Alhaji Ma'aruf ya san cewa su ne suke son gidan ba zai sayar musu ba, don haka ya samu wasu ya tura a matsayin su ne suke son gidan. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa aka gama cinikin gida, kasancewar ya matsu, yasa aka zubar da ƙima da darajar gidan, aka zabge kuɗinsa, naira miliyan 33 aka sayar da gidan. Haka zalika mako ɗaya kacal wanda ya siya gidan ya ba Alhaji Ma'aruf ya tashi. Takardun gidan da komai suna hannun Alhaji Mus'ab. Ita kanta Hajiya Samiha abin mamaki ya bata da Alhaji Mus'ab ya kawo mata takardun gidan da ta kwashe fiye da shekaru 20 da wani abu tana rayuwa a cikinsa a matsayin mallakin Mus'ab ne. Ita ya ba ajiyar takardun wanda ta karɓa ta yi masa kyakkyawan ɓoyo. Babbar magana, Alhaji Ma'aruf ya koma 'yar gidan jiya, babu komai. 'Yan ragowar kuɗinsa na akaunt ya fito da su ya haɗa kuɗin suka tashi naira miliyan 35. Cikin abokanansa akwai mai bin sa bashin miliyan 3. Ganin fitinan rashin da Ma'aruf ya faɗa, shi ma ya taso kuɗinsa kawai yake nema. Dole ta sa ya sa ɗayan motarsa a kasuwa da kuma motar Najuwa, ba tare da saninta ba, motar shigarsa kaɗai ta rage masa. Guda biyun kuwa masu siya ake nema. Kwana 5 da siyar da gidan nasa aka koma kotu, ofishin Alƙali Habibu, nan Alhaji Ma'aruf da Hajiya Samiha da Alhaji Abdullahi da Alhaji Bello suke. Alƙali Habibu ya buƙaci da Alhaji Ma'aruf ya gabatar da kuɗin. Cikin rawar jiki da ɗimbin tashin hankali, Alhaji Ma'aruf ya miƙa masa jakar kuɗin, ya buɗe ya gani. Aka fito da su ɗaurin 100,000 ne aka ƙirga su bandir-bandir sun cika cif. Sannan Alƙali Habibu ya nuna yabawarsa a gare shi a bisa rashin wasa da hankalin kotu da kuma himma da ya yi na haɗa kuɗin nan da nan. Sannan ya ba shi damar tafiya. Idanunsa na kan Hajiya Samiha, ita kanta ta ji tausayinsa ya ɗarsu a cikin ranta, musamman da ta ga yadda ya rame ya yi wani firi-firi tamkar wanda ciwon yunwa wa illa na tsawon shekaru masu yawa. Yana matuƙar son ya samu ya yi magana da Hajiya Samiha, ko ba don komai ba don ya nemi gafararta, amma mungun kallon da Alhaji Bello yake yi masa ya hana masa yin hakan. Yana ji yana gani haka ya fice daga ofishin alƙalin zuciyarsa a dagule. Su ma daga nan godiya suka yi wa Alƙali Habibu suka ɗauki kuɗin zuwa banki aka ajiye su. Hankalin Dr. Samiha da duk wani mai ƙaunarta a lokacin ya kwanta. Cikin ɗimbin tashin hankali Alhaji Ma'aruf ya koma gida, a falo ya zauna, ya ƙwala wa Najuwa kira. Sai da ta gama ɓata lokacinta sannan ta amsa masa. Ta shigo tana yamutse yamutse, ta tsaya, to gani, ya dube ta ya kau da kai ya ce, ki kira innarki, ina son yin magana da ku ne. Nan da nan ta saki rai domin a tunaninta ya gaji da wulaƙancin da yake masu ne zai gaya masu sirrin.
Da suke son ji na tsakaninsa da Hajiya Samiha. Don haka da sauri ta fita, cikin ƙanƙanin lokaci suka dawo tare da Barira. Duk suka nemi wajen zama suka zauna. Barira ta dube shi, a har kullum tana mamakin irin wannan rama da lalacewar da Alhaji Ma'aruf ya yi cikin wata ɗaya kacal. Ta ce, "Sannu Alhaji, gani." Ya gyara zamansa yana kallon su ya ce, "Yawwa, na san kun damu da sansanin abin da ke faruwa da ni da Samiha a dalilin kai ni kotu da ta yi." Najuwa ta yi karab ta ce, "Ƙwarai kuwa." Ya ce, "To, ku saurara da kyau ku ji, duk facaka da kuɗin da nake yi ba nawa ba ne. Samiha ita ta bani rance dalilin kai ni ƙara kotu, dukiyarta take so na bata, wanda alhamdulillahi na gama biyan ta kuɗinta cas." Najuwa ta dubi Barira, sannan Barira ta ce, "Eh to, an gode ma Allah tunda ka gama biyanta, dama ai shi biyan bashi ibada ne." Najuwa ta ce, "Shi kenan sai ta ƙyale mu kuma haka ko? Ni na ma ɗauka wani gagarumin abu ne da har ka ƙi sanar da mu." Ya numfasa gami da ɗaga mata hannu ya ce, "Gagarumin abu ne mana, tunda har ya yi sanadiyyar rasa komai nawa." Najuwa ta dafe ƙirji, "Rasa komai naka kuma?" Ya kaɗa kai, "Ƙwarai kuwa, a yanzu ba ni da ko da ƙwandala a banki, ba ni da jari, hasali ma a yau nake son ku tattara kayanku, gobe za mu koma Daura da zama. Domin na riga na sayar da wannan gidan, kuma saura kwana 5 kacal mai gidan ya kore mu." A sakwane kamar wacce aka yi wa allura, Najuwa da Barira suka miƙe suna kallonsa gami da haɗa baki suka ce, "Ba ka da ko ƙwandala, ka sayar da gidan nan kuma?" Bala'i! Ya dube su ya ce, "Ƙwarai kuwa na sayar da gida, ba ni kuma da kuɗin da zan iya kama haya, saboda haka dole mu koma gidana na Daura da zama." Ya miƙa hannunsa, "Ba ni makullin motarki." Najuwa ta zaro idanuwa da suka yi jajirtace da shi, "Me za ka yi da shi kuma?" Ya ce, "Na sa ta a kasuwa ne, ɗazun ina hanyar dawowa gida aka kira ni a waya cewar an samu mai sayanta." Najuwa ta saki wani irin mungun tsaki ta ce, "Ina jin talaucin da ka fara ya sa ka hauka ni ko? Domin idan har kana tunanin zan baka makullin motata ka sayar, to kaya hauka, na rantsi da Allah ba zan bayar ba." Tabɗijan. Alhaji Ma'aruf ya miƙe yana huci, "Najuwa, baki isa ba wallahi, ni kike gaya wa wannan maganar? Duk bala'in da na shiga, waye ja min idan ba ke ba?" Ta tafa hannayenta ita ma ta ce, "Duk abin da za ka faɗa ka daɗe baka faɗa ba, amma makullin mota dai ko mutuwa za ka yi ba zan bayar ba, ka ji min mutum don Allah, ina ruwana da talaucinka, ina ruwana da karyar arzikinka. Alhaji Ma'aruf zuciya ta zo masa wuya, yayo kanta zai mare ta, Barira ta janye ta, wacce tunda Alhaji Ma'aruf ya ce bai da ko kwandala ta rasa duniyar ma da take, cikin faɗa ta ce da shi, "Kul, kada ka sake ka ce za ka bugar min ya, kan gaskiyarta kuwa ba za ta ba da makullin motar ba, lalle Ma'aruf ka shiga uku kuwa, tunda ba ka da kuɗi, wallahi ka shiga bala'i da masifa, kai canka." Bai fita daga mamakin lamarin Barira ba, kawai sai Barira ta ja hannun Najuwa tana ɓaɓatun maganganu marasa daɗi, suka shige ɗakin Barira gami da kulle ƙofa da makulli. Alhaji Ma'aruf ya saki baki cikin matsanancin mamaki, haka duniya take, ba son Allah suke yi masa ba dama don dukiyarsa suke son sa, lallai duniya ho. Ya koma kujera ya zauna yana goge zufa, duk ya rasa duniyar da yake, komai ya tsaya masa cak. Najuwa da Barira su ma suka shiga ɗaki suka tsaya cirko-cirko kamar wasu masu shirin yin dambe, suna kallon juna cike da tashin hankali. Barira ta ce cikin tsumar murya, "Wata sabuwa in ji ‘'yan caca, turƙa shi, wannan shine rashin sani, wato duk dukiyar da Ma'aruf ke facaka da ita ta Samiha ce." Najuwa ta goge guntun hawayen da ya fara fito mata ba tare da saninta ba ta ce, "Tashin hankali inna, ta yaya za mu iya ci gaba da rayuwa da Ma'aruf alhalin ba shi da ko sisi, da me zai ci gaba da biya mana bukatunmu bayan mun manta da talauci, mun manta da wani abu wai shi babu?"
Barira ta koma ta zauna tana faɗin, lallai da sake, kaina fa ya ɗaure, na rasa ma abin yi. Yanzu a ce hatta wannan gidan ya sayar da shi, ba shi da komai. Najuwa ita ma ta koma a sanyaye ta zauna tana kallonta ta ce, "Inna, yanzu menene abin yi? Hanzarta in nake samo mana mafita, don kaina gab yake da bugawa, a ce Daura za mu koma da zama, gidan da duk ya riga ya gama lalacewa saboda rashin mutane a ciki, duk rumafa ya gama zaizaye bangon gidan. Wace rayuwa mai daɗi mutum zai yi a irin wannan mahallin, tunda a yanzu ba kuɗin gyaran gidan yake da shi ba?" Barira ta gyara zamanta ta ce, "Abu na farko da nake son ki fara sawa a ranki shine aikin Alhaji Ma'aruf ya ƙare, babu wata sauran alaƙa ta jin ƙai ko soyayya." Najuwa ta ce, "Tuni na sa hakan ma a raina inna, sam ba na jin sa a raina, tunda kalmar bai da ko ƙwandala ta fito daga bakinsa." Barira ta yi murmushi ta ce, "Da kyau, ni babu daurar da zan je, zan tsaya, gobe zan nemi gidan haya zan koma can. Zan tattara kayanki na ɗakinki tun kafin ya kwashe su suma ya sayar, zan nemi masu saya. Idan suka saya zan tattaro mana duk kuɗaɗenmu, ke kuma ki bi shi dauran." Najuwa ta dube ta da sauri ta ce, "Na bi shi daura inna?" Ta jinjina kai ta ce, "Saboda igiyar aure ba a hannunmu take ba fa, balle mu rubuta mu bashi. Na san kuma ko kin nemi saki a yanzu ba zai sake ki ba." Ta ci gaba da kallonta sannan ta ci gaba da cewa, "Saboda haka dole ki bi shi, duk wani abin da kika san idan an yi ma ɗan adam an wulaƙanta shi, to shi za ki dinga yi wa Ma'aruf, ki muzanta shi, ki wulaƙanta shi har ya gaji ya sake ki. Sati 2 na baki, ki kaso aurenki ki dawo mu tattara mu canza sheƙa mu bar Kano mu koma wani garin da zama." Najuwa ta ce, "Mako 2 fa inna?" "Ƙwarai kuwa, domin na yi imanin yadda yake cikin wannan halin na baƙin ciki da na ƙasar zuciya, ba zai taɓa jure wulaƙancinki ba, zai rabu da ke." Najuwa ta ce, "To shi kenan, zan yi duk yadda kika ce min, Ma'aruf ya sake ni domin mu canza rayuwarmu. Na rantse miki inna, tun daga ɗazu na ji gaba ɗaya na tsani Ma'aruf, haushinsa kawai nake ji." Barira ta yi wani irin tsaki ta ce, "Shashashen namiji wanda bai iya tsayawa da ƙafafuwansa ba sai da ƙafafuwan matarsa, ya san kuma da wannan sarƙaƙiyar amma ya iya sakin silar arzikinsa, idansa ya makance." Najuwa ta yi tsaki ta ce, "Shi ya sani dai, ba shi da kaico." Barira ta dube ta ta ce, "Duk ba wannan ba ma, kuɗinmu na banki suna da kauri sosai ko?" Najuwa ta ce, "Lamarin ya mamaye mu inna, domin ya kamata a ce mun tara kuɗin da ya fi hakan ma, yanzu nawa ne to a ciki?" Ta ce, "Ba za su wuce naira miliyan 3 ba. Barira ta ɗan yi murmushi ta ce, "Babu laifi, da ba mu na ƙurƙusa su ba, ai da sun fi haka, duk dai yadda kika koya mun haka zan yi ko idan zan fitar da kuɗin a banki." Ta kaɗa ke ta ce, "Eh, haka zaki yi." Ta yi murmushi, daga nan suka ci gaba da tattauna lamarin da suke ganin Alhaji Ma'aruf kawai ya shafa, damuwarsa ce ba tasu ba. Washe gari tun da sassafe Barira ta fita binciken gidan haya, sai a zahar ta dawo da ƙatuwar motan kwasar kaya. Ta tadda Alhaji Ma'aruf ya fito amsar kuɗin motocin da ya sayar wanda yake son ya gama biyan bashi da su, sannan ya wuce Daura. Ta tadda fuskar Najuwa a kumbure da mari, hankalin Barira ya yi mungun tashi, ta shiga tambayar ta abin da ya faru. Cikin kuka Najuwa take gaya mata kan ta hana shi makullin motar ne ya yi mata duka kuma ya karɓi makullin motar ya tafi. Barira ta dinga tsine-tsine da zuba ashar. Najuwa ita kam ba za ta bi shi Daura ba, Barira kawai za ta bi. Barira ta dube ta ta ce, "Ina za ki da nauyinsa a kanki? Ai, ya riga ya gama cutar ki, tunda aurensa yana kanki. Idan kuma baki yi gaggawan kashe auren nan ba, ke za ki shiga uku da zaman uquba da bala'i." Cikin kuka Najuwa ta ce, "Na rantse sai ya sake ni, komai fitinarsa kuwa." Barira ta tabbatarwa da Najuwa cewa ta sami gidan haya, kuma tana son ta hanzarta kwashe kayan ɗakin Najuwa ne kafin Alhaji Ma'aruf ya dawo. Najuwa ta dube ta cike da takaici ta ce, "Ai sai dai ki sallami masu motar, domin baki daɗe da fita da safe ba, masu kwashe kayan ɗaki na suka zo da yawun Alhaji Ma'aruf Nan ya fito ya gama ciniki aka amsa. A taƙaice ma dai sun kwashe kayan, ba faɗa da masifar da ban yi ba inna, amma bai saurare ni ba, da na tsananta ne ya yi niyyar buguna tun lokacin na gudu, ashe dukan yana jirana, sai akan makullin motan dukan ta zo. Barira ta ƙwala ashar, amma Ma'aruf ya cika marar mutunci. Kin ga min ɗan akuya, talauci hauka ne, talauci har ya fara ƙoƙarin maida shi mahaukaci. Daidai lokacin Alhaji Ma'aruf ya shigo ya tafi maganar wacce ta ƙona masa rai, ya ce cikin fusata, ke Barira, ya ishe ku haka, na fuskanci baki da mutunci. Barira ta juyo tana hararsa ta ce, kai ne marar mutunci, sakarai wanda bai san darajar kansa da aurensa ba, da har za ka ɗaga hannu kamara min yarinya saboda ka fara hauka ko? Jikinsa na tsuma ya ce da ita, ke ce mahaukaciya marar mutunci kawai, duk fitinar da na faɗa ku ne sanadi ai, ina zaune da matata mai so na don Allah kuka raba ni da ita, ba ni kuke so ba, dama arziki na kuke so, saboda kuma kun ga Allah ya yi ikonsa a kaina, shine za ku fara wulaƙanta ni ko? To ban ɗaukar wulaƙancin kowa wallahi. Barira ta ce, wulaƙanci kuwa yanzu ka fara gani, har sai ka sakan min iyata. Na ji wata amshi da cewa, eh, ka sake ni, ba na son ka, ba ni son zama da kai. Alhaji Ma'aruf ya ɗan yi murmushi mai kama da kuka ya ce, oh, talaucin kike tsoro kike neman saki? To ina son ki tabbatar wa kanki da cewa tare za mu zauna mu ci talaucin da ke kamar yadda muka ci arzikin tare, ba zan sake ki ba har sai na fahimtar da ke yadda duniya take, sai na maida ki abar tausayi, sai na ganar da ke kuskurenki. Cike da mamakin kalamansa, Barira da Najuwa suka wangame baki suna kallonsa. Alhaji Ma'aruf ya ci gaba da cewa, kuma kamar yadda kika ce ba kya sona, hakan nan nima har cikin zuciyata Najuwa, yanzu ba na son ki, ba na jin ki a raina, ina matuƙar tsantsan tsanarki, musamman ma idan na tuna ke ce sanadiyyar rabuwata da masoyiyata ta haƙiƙa. Haka zalika, ke ce sanadiyyar rabuwata da arzikina. Dalilin hakan zan ci gaba da rayuwa da ke muguwar rayuwa marar daɗi, mai dasa baƙin ciki. Cikin kuka, Najuwa ta kasa faɗin komai ta fara cewa, na rantse kuwa baka isa ba, ba na son ka, kuma dole sai ka sake ni. Kuka sosai Najuwa take yi, Barira ta buɗe baki za ta yi magana kenan Alhaji Ma'aruf ya ɗaga mata hannu, ya kamata ki gane, ba ke nake aure ba, ‘'yarki nake aure, saboda haka idan bakinki ya ƙara buɗewa kika yi min magana sai na yi miki mungun duka. Barira ta dafe ƙirji ta zaro idanuwa tana mamaki, amma ta kasa furta komai domin tabbas ta ga idansa a shirye yake da ya yi abin da ya furta. Najuwa ta miƙe tana kuka, Alhaji, innar tawa zaka daka? Ya ce ya wuce wai kuwa, dukan tsiya zan yi mata, kuma ta yi hanzarin fice min daga gida kafin ni ƙirga uku. Yana rufe baki Najuwa ta ƙara fashewa da kuka a yayin da Barira ta juya da saurin gaske ta fice, sai a lokacin ta samu bakin yin magana, tana tafiya tana zage-zage. Tana fita kallo mai cike da tsana ya nuna ta da hannu ya ce da ita, ina tabbatar miki da cewa ki yi gaggawar dawowa hayyacinki, dukan da ne miki ɗazu ya isa ya tabbatar miki da cewa babu wani sauran jin kai a tsakanina da ke. Kuma ki yi gaggawar tashi ki shirya mu wuce Daura, domin mai gidan nan yana hanyar zuwa domin karɓar makullin gidansa. Ba zan taɓa saurara miki ba, matuƙar kika ci gaba da ƙoƙarin ɗauka ta sakarai. Yana gama faɗin hakan ya shige ɗakinsa a fusace ya bar ta tsugune tana rusa kuka, shi ma ya shiga ɗakin da babu kowa sai akwatunan kayansa, ya ɗora kansa a jikin bango kuka riris yake yi mai tsuma zuciya. Tashin hankali ya ƙara yawa, yau yana ji yana gani zai bar gidansa, rabuwa ta har abada. Haƙiƙa ya zalunci kansa, bai yi wa kansa adalci ba. Sallamar da ya jiyo ana dokawa da ƙarfi ya tabbatar masa da cewa masu gidan ne suka iso. Da sauri ya goge zafafan hawayen ya shige banɗaki ya wanke fuskarsa, sannan ya fito wajen masu yi masa sallama. Tabbas mai gidan ne wanda aka yi ciniki da shi.
To ma sauraron mu, ku ci gaba da bin mu domin jin yadda za ta kwarange. A madadin mawallafin wannan littafi Hajiya Habiba Abubakar Imam, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abu Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan mai shirin a faifai Agnes Sulbanus. Salamatu Bello Abdullahi da ke muku fatan alkhairi.